Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Sunana Asiya Abba Gambo da zani gabatar da shirin Daga Jaridu. Wanda a yau Juma'a 14 ga watan Agustan shekarar 2026 muna ɗauke da jaridar ta Leadership Hausa da kuma Daily Trust. A jaridar Leadership Hausa kuwa ta wallafa labarin yadda mata masu yoyon fitsari ke rayuwa a cikin ƙunci a arewacin Najeriya. Turai ta yi watsi da aikin sa ido a zaɓen shekarar 2023. 'Yan adawa sun farfaɗo da gangamin tunkarar Tinubu a zaɓen shekarar 2023. Gwamnati za ta ɗauki 'yan sintirin aikin kare hanyar Abuja zuwa Kaduna daga ɓata gari. Abubuwan da ba a faɗa ba game da auren gata da gwamnatin jihar Kano ta jagoranta. INEC za ta yi amfani da fasahar zamani don sa ido kan kuɗaɗen yaƙin neman zaɓen shekarar 2027. A jaridar Daily Trust kuwa ta wallafa wani labari a shafinta na farko wanda ya bayyana cewa a yayin da za a gudanar da zaɓe gobe a jihar Osun, an kashe ɗan uwa ga shugaban yaƙin neman zaɓen APC tare da jigata wasu. Makinde ya zaɓi tsohon shugaban hukumar DSS Lawal Daura a matsayin wanda zai masa takarar mataimakin shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana matatun man fetur na Najeriya za su dawo a bakin aiki. Hakanan kuma jaridar ta Daily Trust ta wallafa wasu labaran da ta bayyana cewa yadda mutane bakwai suka mutu yayin haƙar ma'adanai a Plateau. Ambaliyar ruwa ta lalata gidaje a Nasarawa da kuma Niger. 'Yan sanda sun yi nasarar gano jaririn da aka sace a asibitin Benue tare da kama wanda ake zargi da satar jaririn. Kaɗan kenan daga labaran da waɗannan jaridu suka wallafa, ni Asiya Abba Gambo nake cewa mu kasance lafiya.